Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, sunana Ibrahim Audi. Another episode na shirin Me ke faruwa a duniya, aiki na sana'ata. Alhamdulillah, yau mun kawo ziyara ma wasu masunta, wato masu sana'an kamun kifi, inda za mu zaga mu ga yanayin yadda wannan sana'a take gudana daga wato inda suke zaune daga wato Bauchi Gubi Dam, wani babban tafki ne wanda yake garin Bauchi, wato Bauchi State kenan. Za mu je mu musu sallama kuma mu ji yanayin yadda suke gudanar da wato wannan sana'a tasu na kamun kifi. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni, ina gajiya?
Ina gajiya.
Lafiya, ya gida?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Ya iyalai?
Lafiya ƙalau.
To malam, kamar yadda dai na zo na same ku a wannan wuri naku, wato wannan gari ko ƙauye naku na gefen Gubi Dam. To muna so mu tattauna da kai a game da wannan sana'a naku da kuke yi na kamun kifi. To malam, daga farko menene sunanka?
Haka ne. Sunana Hassan Abubakar.
To Malam Hassan, yanzu kana muna wani wuri ne a nan wurin?
Nan muna bakin ruwa ne, nan kuma gidanmu ne inda muke zaune. Ma'ana nan ɗakunanmu ne, nan kuma filin ruwa ne inda muke shiga muke neman abinci.
To malam, wannan babban ruwa da nake gani yana wani wuri ne?
Wannan ruwa yana Gubi Dam ne.
Masha Allah, Gubi Dam a wani jiha kenan?
Jihar Bauchi.
To masha Allah. To malam, kun kai tsawon wani lokaci kuna wannan sana'a na kamun kifi?
Kai. Nan dai gaskiya muna zaune a nan tun iyayenmu sun zauna, yayinmu sun zauna a nan, har mu ma muka kawo lokacin da za mu zauna a wannan guri ɗin. Muka zo aka ɗora mu akan wannan sana'a ta kamun kifi. A nan gurin dai da ka gani, wannan filin ruwan, a nan muke samun abin da za mu ci, mu yi sutura, mu yi alheri, mu ci da iyalanmu, duka a nan gurin muke nema.
Masha Allah. To dai kun daɗe kenan za mu iya cewa a nan wuri, tunda ka yi maganan iyaye da kakannu.
To ni dai a taƙaice kamar ni da zuwa na nan gurin zan iya kaiwa kamar shekara 15 ina zaune a gurin nan. A nan gurin kuma dai ci da shanmu da sutura da duk sauran wata ɗawainiya da alheri, a nan gurin muke samun abin da muke yi.
To masha Allah. To malam, kamar da wasu kayayyaki kuke amfani wajen kamun kifi ɗin nan?
To nan dai abin da muke amfani da shi shine ana amfani da ƙugiya, ana amfani da raga, ana amfani da mali, ana kuma amfani da birgi.
Na'am. To yanzu daga cikin wayannan kayayyaki da ka lissafa, za mu iya ganin wasu daga cikin kayayyakin wannan sana'a na kamun kifi ɗin?
Eh, kamar mu dai da raga muke amfani.
Ok, kuna amfani da raga. To yanzu kamar wannan ruwa da nake ganin ta, wannan babban ruwa. To za mu ɗan matsa dai bakin ruwan nan, sabila da ruwan na ga ruwan sosai, babban ruwa ne, sai mu ji muna magana kuma mutane masu kallon mu suna kallon ruwa ɗin, don gaskiya ruwan yana ban sha'awa. Ni na daɗe ban ga babban ruwa haka a irin wannan wuri ɗin ba.
Haka ne.
Gaskiya. To ku kuna amfani da raga ko?
Muna amfani da raga ne.
To masha Allah, to za mu ɗan matsa kusa mu ga wannan raga ɗin kuma mu ga yanayin yadda kuke kamun kifi ɗin.
Ok. Yawa, sannu baba.
Na'am, wato a nan ne kayayyaki ɗin.
A nan ne kayan da muke amfani da shi yake. Kamar ga raga can a bakin ruwa. Za mu iya zuwa ka gani, sannan kuma ruwa dai ka ga filin ruwa. Sannan nan gurin a nan ne muke duk wasu harkoki na yau da kullum. Aha.
Na'am, masha Allah. To yanzu kamar yaya kuke shiga cikin wannan ruwa ɗin? Kawai ko ya kuke, za ka nuna mana yadda kuke kamun kifi ɗin? Kukan watsa ne daga baki ko kuma sai kun shiga ne kuke sa raga?
Yawwa, kamar ita raga muna shiga ciki ne mu zuba. Nan duka inda ka gani filin ruwan nan, duk inda mutum ya ji ransa yana so ya je ya yi zubi, zai iya zuwa. Insha Allahu kuma cikin kwanciyar hankali da nutsuwa za mu shiga mu yi duk buƙatun da za mu yi cikinsa mu fito.
Na'am. To, ok, wannan shine raga.
Yawwa, wannan ita ce raga. Wannan ita muke shiga ciki. Idan muka shiga ciki, shi muke sakawa. Za mu shiga ciki ne mu saka kamar da yamma.
Idan Allah ya kai mu gobe da safe, sai mu zo mu cire. Abin da Allah ya bayar a jiki muka samu, sai mu zo mu cire shi, za mu sayar, mu yi duka buƙatu da muke da shi.
To kuma kaman malam, ka daɗe kana wannan sana'a ɗin.
Haka ne.
A cikin wannan sana'a ɗin, kaman wannan rafi na shi wannan Gubi Dam ɗin, kaman ana samun wasu irin nauyuka na kifaye a cikin ita shi wannan ruwa ɗin?
Eh, shi dam ɗin nan akwai kifi kala da dama. Akwai tarwaɗa, akwai ƙawara, akwai karfasa, akwai akunu, akwai ƙursa. To duka dai ana samun irin wa'annan kalar kifin a ciki.
A cikin ruwa.
Eh.
To amma wanne ne ya fi yawa a cikin ita wannan ruwa ɗin? Wani irin kalan kifi ne ya fi yawa?
To shi yanayin kifi lokaci ne na kamuwarsa. Duk wanda kalarsa ne lokacin yake kamuwa, akan same shi da yawa. Amma kamar dai yanzu mun fi samun karfasa.
Karfasa.
Eh, kamar in damuna kuma ta sauka, aka yi ruwan sama, sabon ruwa yana shigowa, an fi samun ƙawara.
Masha Allah. To malam, gaskiya wannan ruwa, kuma a cikin wannan ruwa kuna samun kifayen da kuke iya mu'amala, wato ku sayar kuma ku yi mu'amalan ku na yau da kullum a cikin na rufin asiri?
Duka a ciki muke samu. Ka zo dai ka gan mu da yawa a gurinmu, sannan waɗansu ba sa nan ma.
Eh, haka ne.
Saboda in ka zo ka zauna ka ɗan kwan biyu, wata buƙata za ta iya kai ka gida. A je duka ɗan buƙatun da suke gida, mutum ya biya buƙatarsa ya dawo. Duka wasu harkoki kuma da ka zo ka samu muna yi dai da kuɗin kifin nan muke yi.
Na'am. To kuma tambaya ta ta gaba shine, shi wannan wato sana'a da kuke yi ɗin.
Na'am.
Na san dole akwai wato gogewa a ciki.
Haka ne.
Kamar yanzu idan wani ya zo yana so kamar ya fara ita wannan sana'a ɗin, kukan ɗauki sabbin ma'aikata ko kuma a dole sai ku ne kawai wayanda kuka taso a cikin wannan sana'o'in kuke yi?
No, ba haka ba ne.
Na'am.
Mu duk wanda ya zo hinan yana so ya koyi wannan sana'a ɗin, muna iya koya masa.
Na'am.
A hankali dai, da farko abin da za mu fara koya masa shine hawa gora.
Na'am.
Sabida shine wanda in ka iya, za ka shiga ruwa duk inda kake so ka je ka yi damuwarka.
Na'am, gora. To ina goran take?
Ga gora nan. Wannan shine gora.
Okay.
Ka gan shi?
Da ita kuke amfani wajen hawa?
Ita ake hawa a tafi duk inda ake buƙata.
Da ka nuna, dole wani zai nuna da mu ga yadda za a hau gora. Yanzu wannan goran shine mutum zai hau ya shiga wannan ruwa da nake gani?
Wannan ake hawa dai da kake gani a tafi duk inda ake buƙata.
Duk inda ake, kuma goran ba zai kife ba?
A'a. Yanda ka hau ka tafi haka za ka yi damuwarka ka dawo insha Allah.
To, in ka hau, na ga tsakiyan a fafe take.
Eh.
Kukan iya kama kifi ne ku sa a ciki ne, ko kuma me kuke sa a tsakiyan gora ɗin?
Eh, duk abin da ake buƙata ana iya yi. Za ka iya saka kayanka a ciki. Akwai baho da muke amfani da shi wanda za ka iya saka kifin a ciki, amma a cikin goran ma kake buƙatar sakawa, za ka iya sakawa. Duk ba laifi.
To yanzu daga ga ka ga dan uwanka, wane ne daga ciki wanda zai dan shiga ya nuna mana? Yawwa, ya shiga da Allah mu ga yanayin yanda, sai ka dinga mana bayanin yanda yake a cikin gora din. Yawwa, to zai shiga. Yawwa, yanzu ga dan uwansa, abokin aikinsa, wanda zai shiga cikin wannan gora din, wato mu ga yanayin yanda ita wannan gora ake hawanta.
Haka ne.
To.
Da farko dai ka gani ba?
Na'am.
Wannan shine abin da ake so masunci a nan dai in dai zai fara shiga ruwa, ya fara iya wannan tukunna.
Na'am.
In dai ya iya wannan, mun ga cewar iyawarsa ta kai a bashi raga ya shiga yana zubi ko ina, muna iya barinsa ya shiga ko ina. Amma in dai bai iya wannan ba, to ba za mu iya barinsa ya zo ya shiga ruwan nan ya yi nisa ba, saboda hatsari na ruwa.
Ruwan yanzu yana da zurfi sosai ne?
Ruwa yana da zurfi. Wannan ruwan dai da kake gani, iya ganin kan nan ruwa ne. Don nan ba ma iya gano ƙarshensa ma saboda ɗan duhun yanayi na garin hazo.
Eh, haka ne.
Yawwa, amma dai nan duk inda kake so za ka tafi, kamar da yanda yake tafiya nan ka gani.
Eh, haka.
Za ka iya tafiya duk inda kake so lafiya ƙalau kuma insha Allahu ka dawo.
Insha Allah. Mutum ya yawo ya rabu.
Yawo, ai gashi yanzu dai tafiya yake.
Yawo gashi nan.
Kana gani dai ba?
Kai, kowa da sana'a.
Yana tafiya ne. To wannan tafiyar ko da anguwa za ka je, za ka iya tafiya.
Don muna iya ɗaukar wannan goran nan dai, ga can garin Firo can hayi kenan.
Eh, ga Firo can.
Za ka iya ɗaukar goran nan ka hau daga nan ka tafi can ka yi uzurinka.
A'a. To, masha Allah.
Sannan komai dare komai rana in ta kama mu hau muna iya hawa.
To, yanzu wannan ruwa yin akwai lokacin da yake muku borin da ba za ku iya hawa gora ba, ko kuma yaya, ko akwai ba lokacin da ba za ku yi amfani da gora?
Mu dai Kamar mu masu gora, gaskiya babu lokacin da ake iskar da za ta hana mu hawa kan ruwa.
Kowane lokaci za ku iya?
Kowanne lokaci in dai buƙatar hawan ta kama za mu hau.
Okay. Za ku kama, za ku hau.
Insha Allah za mu hau mu tafi damuwar mu a'a Ba ta matsala insha Allah.
Ba ku da wani matsala kenan a ciki. To yanzu kamar yadda na gane ɗin nan, idan kuka hau, misali mutum ɗaya ne zai hau ya saka wannan net?
Shi yanzu kamar wannan na mutum ɗaya ne. Kamar wannan. Ka ga can wani jan abu ba?
Eh, ga can.
Wata jan roba.
Eh, jan roba.
Saida ne za ka iya ɗaura daga gurin ka tafi sai inda ta ƙare. In dai ka kunce wannan, yanzu misali idan ka kunce wannan ka ɗaura, in ta ƙare kana warewa haka ba? Kana warewa a ruwan. Idan ta ƙare za ka ɗaura wata ne, za ka ci gaba da tafiya har sai inda ta ƙare. Akwai kuma saida wannan, sai ka sake sai ka ɗaure.
To kamar yadda ka ɗan waran nan, misali yaya kifin yake kamuwa a jikin net?
Shi yanzu kifi inda ya zo hinan zai iya shigowa. Idan ya shiga, ai kaga ƙofofi ne.
Eh, haka ne.
Idan ya zo zai cusa kansa ne. Idan ya cusa kansa zai maƙale. In dai girmansa ya kai na wannan idan zai iya maƙalewa.
Zai makale a jiki.
Insha Allah.
Kuma ba dai yi ribas ba dama?
Ai ribas kan in dai ya ribas din ma dai ba zai fita ba. Ai maimakon ya yi ribas, shi a tunaninsa gaban nan dai da yake yi.
Yayi ta yi.
Aha. In dai ya riga ya kamu kuma idan ya zo da daidai girmansa ba zai iya fita ba insha Allah.
Ok, dalilin da yasa kenan in yake kamuwa sai ya shiga. Dan nakan yi mamaki dan net din na gani gashi nan. Ok.
Ga nan ai Dalilin da ya sa muka ce masa raga kenan.
shiga. To amma ana samun kifi da yake iya fasawa?
Ana samu. Ai akwai manya akwai ƙanana kifin.
Ok, na fahimta.
In dai ba daidai idansa ba ne to zai iya fasawa. Amma in ƙarar kwana ta zo kuma zai iya naɗe shi. Eh.
Na fahimta.
Dan yana iya kama wanda ba iya ma na idansa ba ne.
Na fahimta. To kamar a kifayen da kake kama, wani kifi ne wanda ka kama ya baka abun mamaki tun da ka fara sana'anka na kamun kifi?
To shi dai lamarin kama kifi, ai harka dai kai da sana'arka yau da kullum, dole ne kan wani lokacin zaka ga abin da ya baka mamaki kai ma kanka mai kamawa.
Eh, haka.
Aha. Lalle ni na taɓa kama kifin da yanzu kana iya kama kifin da zaka fito da shi ka ga ba ido ɗaya.
A cikin kifi?
A jikin kifin. To kaga kamar wannan abin mamaki ne. Amma a haka kuma dai yake rayuwa.
Ba ido ɗaya.
Kamar ba ido ɗaya, idonsa ɗaya kuma mai kyau ne. Eh.
Na'am.
Yawa.
To yanayin girma fa, wani kifi ne ka taɓa kama shi babba wanda kai baka taɓa kama kifin da ya kai shi girma ba a ruwa?
To shi kifi a nan dai, mu kifin da muka fi kamawa wanda babba ne shine akwai wanda ake cewa jari.
Jari?
Eh.
To.
Akwai kifin da muke cewa jari. Wanda gaskiya shi wannan kifin yanzu in ya zo ya juyi a gaban ka ma za ka ɗauka mutum ne ya faɗa ruwa sabida girmansa.
Kai kai kai. Kamar mutum.
Kamar mutum. Sabida girmansa.
To girman shi ya kai ya a kwatantawa?
Kai. To gaskiya girman kifin nan dai, aƙalla idan ka riƙe shi kamar ni da nake, in ka riƙe shi daga haka zai iya kai ƙasa. Yana riƙe haka tsayinsa a hannunka.
Tsayinsa. Kamar dai ka yi kusan santimita 100 kenan.
Yawwa, misali ba.
Na fahimta. Kuma nauyinsa kuma zai iya kai kilo nawa kenan?
Zai iya kaiwa. Kai. To wannan kan mu kaga ba da kilo muke amfani ba.
To zai kai kamar misali nauyin masara mudu nawa?
Kai.
A kwatanta. Zai kai 10?
Zai iya kaiwa.
Zai iya kaiwa 10.
Kamar mudu 10 ba, in dai babba ne zai iya kaiwa.
Zai kai kusan kilo 10 kenan. Ko ma ya ɗan kilo 10.
Eh, zai iya yi insha Allah. Zai iya.
To babba. Ka taba kama shi a nan wurin?
A'a, ni ban kama ba, saboda ni abin da nake sakawa ba irin na kama shi ba ne, amma masu shi da suke sakawa suna kamawa.
Akwai shi a wannan ruwa?
Akwai, saboda shi masu ƙugiya ne suke kama shi, mu kuma kaga masuntan raga ne.
Masuntan raga ne. Na'am. To amma shi wannan ruwa ɗin, yanayin ɗumin shi ko sanyinsa yana canja, ko kuma shi yanayin temperature, zafin shi abu ɗaya ne lokaci ɗaya kawai, bayi da wani yanayin da yake canja yanayin?
Ruwa yana iya canzawa, saboda yanzu kaga muna lokaci ne yanayi na iska.
Na iska.
Wannan iskar da take fifita shi, kaga dai yanda yake yi. To don haka ko da yaushe yana iya zama da sanyi. Amma in kamar zafi ake yi, wanda iska ba ta kaɗa shi haka, lokacin da ka zo ka shiga sa kamar da daddare ko da safe, za ka iya jin sa da ɗumi, ba zafi. Inda rana haka ya yi sanyi ma dai, idan yamma ta yi ko dare ya shiga, ka zo ka shiga, za ka ji shi da ɗumi.
Ok, da ɗumi. To kuma still yanayin kamun kifayen su ma suna dangantaka da yanayin ɗumin ruwa ko sanyin ruwa, ko babu wani bambanci?
Eh, akwai. Sabida duk weather da ta canza, yanzu kaga iska ake yi. Lokacin da aka fara wannan iska ɗin, ko da ana kama kifi kafin lokacin, duk lokacin da aka fara wannan iskar, za a ɗan bar kamawa na wani lokaci, musamman yanzu.
Me dalilin da yasa ana iskan ba a kama?
Sabida bai saba da ita ba tukunna. Amma idan ya saba, to zai iya ci gaba da kamuwa, ya saba da wannan yanayi ɗin. Duk yanayin da ya juya, yana iya amfani da wannan yanayi ɗin. Da farkon lokacin da yanayin ya zo, zai iya ɗan bar kamuwa tukunna, zai takura. Amma in ya saba da shi yau da kullum, zai iya ci gaba da kamuwa. Sabida shi kama kifi, kamar a nan mu dai lokaci ne, wani lokacin ana iya samu, a ɗau lokaci ma ana samu, amma wani lokacin za a iya ɗaukar lokaci kuma a cikin rahi. Ba za a ce babu duka ba, sai dai a rena. Amma za a iya samun abin da za a ci dai a yi alheri, duka ana iya samu.
To yanzu a cikin watanni na shekara guda 12 da muke da shi, a wani wata ne kaman aka fi samun kifaye sosai a wannan ruwa da inda kuke? Dan shekara 10 ba wasa ba, ka fi shekara 10 kana cikin wannan Yawa, akwai lokaci ko wata lokacin da a cikin watannin nan kaman kifi suka fi aihuwa, aka fi samun 'ya'yan kifi?
Na fi shekara 10. To yanzu kamar dai shi aihuwar kifi, lokacin da ya fi aihuwa sosai da damuna ne. Sabida in bazara ta yi, suna barbara, suna ƙoyi. Idan da yauwa da bazara, lokacin daidan saukar ruwa, kifi yana fita yana barbara. Sannan in damuna ta shiga, yana aihuwa sosai. Idan ya aihun nan, to zuwa fitar kaka, a lokacin ruwa ya ɗauke, ‘ya'yansu sun fi yawa lokacin, za kana ganin su sosai ‘ya'yan.
Ok, da damuna.
Eh, ƙarshen damuna za kana ganin ‘ya'yan sosai. Daidai lokacin da ruwa ya ɗauke, lokacin sun yi ƙarfi, suna iya yawo ko'ina.
Na'am, na fahimta. Da damuna dai an fi samun 'ya'yan kifaye.
Ya, sun fi aihuwa.
Sun fi aihuwa sosai.
Eh.
Ok, to masha Allah.
Sabida da damuna kala-kalar kifin, amma akwai wanda shi ba rani ba damuna aihuwarsu. Kamar karfasa, ita ba lokaci.
Ba lokaci.
Kowanne lokaci tana iya aihuwa. Eh. Sannan yanayin kama kifi da kake maganar lokaci, kamar wata ko a shekara, za a iya samun akwai lokacin da aka fi samun kifi. Haka ne. Yanzu kamar daga watan 10, watan 9, watan 10, watan 11, watan 12, duka wannan ana iya samun kifi. Amma in dai lokaci kuma ya zo kamar wannan watan 1, watan 2, ana iya rashin kifi. Sai kamar watan 3 zafi ya shiga. Yau wato lokacin kuma sai dai da ke yanayin canjin weather, amma da dai in dai watan 3 ya zo, daga wannan wata biyun da na faɗa ma, za a iya kifi zai iya ana cikin rahinsa. Amma in dai watan 3 ya zo, zafi ya sirka, kifi yana iya fita a same shi bakin gwargwado. Daga nan kuma in dai ya tsaya, saboda akwai lokacin da yake buƙatar ruwa. In dai bazara ta nuna sosai, ana yanayin ruwa sosai, in dai ba ruwa kifi ya samu ba, ba zai fito a kama shi yadda ya kamata ba, saboda shi ma yana son ruwan sama.
Eh, haka ne. Na fahimta. To malam, gaskiya muna godiya da wannan bayani da ka mana, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wasu abubuwa a
Nan akwai kaddai, akwai kada a ruwan nan, kamar kunkuru kuma da kake faɗa, akwai halittu da yawa ai a cikin ruwa, saboda shi ruwa wani abu ne wanda yake sirri. Akwai halittar da baka san da ita ba ma, amma akwai mesa, akwai kada, kamar su wa'annan manyan halitta ne wa'anda kuma masu hatsari, amma dai mun san da su a ruwan akwai.
To ya kuke ku kauce ma, misali, tunda kaman kada na da hatsari da su mesa, yaya kuke kauce musu, ba kwa haɗuwa da su, ko kuma kun haɗu da su, yaya kuke kasancewa da su?
To shi yanzu kamar kada wani abu ne wanda in baka san da shi a guri ba ma, za ka iya jimawa a gurin kana zaune ba za ka san da shi ba, saboda abu ne mai ɓoye kansa. In dai ya ji motsinka ba zai bari ma ka gan shi ba, amma dai mun san akwai. Sannan in kada baya faɗa, zai iya fitowa ka zo ta kusa da shi ma ka wuce, baka da matsala da shi, saboda kai dai sana'ar ka kake yi, shi ma kuma nan abincinsa yake nema, kiwo yake. To don haka cikin ku kowa neman abinci yake, iyakaci dai in ya ganka a matsayinka na bil'adama zai iya matsawa daga inda kake yi nesa da kai.
Okay. To amma kukan ga alama ne kaman inda yake, ko kuma kawai ba wani alama da za ku gane Kada a nan wurin?
Akwai alama. Ai ba dama a ce ba a ganinsa, sai dai a ce lokaci-lokaci, amma dai an san da shi a gurin.
Na fahimta. Masha Allah. To malam, wannan kifi da kuka kama, masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da Kibla FM a wannan shiri na Aiki Na Sana'ata, wanda muka kawo ziyara ma wato masu sana'an kamun kifi daga ita wannan ruwa na Gubi Dam, wannan babban tafki daga Bauchi, inda suke zaune suke wannan sana'a nasu shekara da shekaru.
Haka ne.
Bari mu dawo da tambayoyinmu ga shi wannan mai sana'a na kamun kifi ɗin. Kaman kuka kama kifayen nan, yaya kuke yi? A ɗanye kuke sayar da su, ko soyawa kuke, ko kukan busar da su ne? Ya kuke da wayannan kifaye ɗin?
Ɗanye muke sayarwa. Akwai masu zuwa saya daga cikin gari, suna zuwa su saya su je suna soyawa.
Kukan sayar a ɗanye ne?
Ya, ɗanye ne.
Yanzu insha Allah da mu ga misalan wayanda kuka kama haka, wanda kaman ɗanyu haka wanda suke nan?
Shi kifin, ai matsalan shine baka zo da wuri ba, saboda kifin an riga har an fita da shi, amma dai ba za a rasa wani saura wanda za ka iya ganin irinsu ba.
Ok, insha Allah. To suna nan ne ko suna can gidan?
A Suna can gida.
To insha Allah muka koma za mu ga sample ɗin irin kifayen da kuke kamawa. To kaman kuka kama, farashin kukan sai da shi ɗaɗɗaya ne, ko kuma kukan auna? Ya kuke yanayin farashin yadda kuke sayarwa?
Ba aunawa muke ba. In dai mun zo ma akwai gurin zubawa, kawai dai yanayi ne na kimantawa, abu dai na yau da kullum. Saboda in ka kama kifi wani lokacin, tun lokacin da ka kama, tun ma a jikin ragan da kake kamawa, za ka iya ganin cewar yau ka sami mai yawa ko kuma yau ka samu kaɗan. Sannan in ka zo ka gama cirewa, ka tara shi ka ga yawansa, za ka iya kimanta kuɗinsa cewar wannan zai iya kaiwa kaza. Kuma insha Allahu in ka zo gurin sayarwar, ko da dai za a samu bambanci da abin da ka yi wa wannan abin kuɗi, to ɗan taƙi ne. Saboda wani lokacin kana iya yanke masa kuɗi kafin ka zo gurin sayarwa, amma yanayin kasuwa kana iya zuwa ka samu ƙari akan abin da ka yi ka yanke ma, kana kuma iya samun ragi a kai, duka bayan da ba a iya samu.
To kaman malam, a taƙaice abin da kuke yau da kullum, kaman idan aka ɗauka a rana, kakan iya kaman kifi kakan kama kaman na nawa kakan iya samu?
To ai na gaya ma yanayi ne na lokacin samu. Yanzu kaga kamar yau 1,000 na sayar da kifina.
Na'am, kifin da ka kama.
Eh. Sabida mun gaya ma wannan lokacin lokaci ne na rahi, ba a samun kifin.
Ba a samu sosai.
Eh.
To amma kaman lokacin samu ne, za ka iya samun fiye da haka kenan?
Ana samun fiye da haka, gaskiya ne. Saboda yanzu in kamar lokacin samu sosai ne, a rana kana iya sai da kifi kamar na 10,000. In Allah ya kawo buɗin abin ya samu, za ka iya sai da kamar na 15,000 a rana. In kuma kamar da damuna ne, in an yi ruwa ya shigo, kifi ya fita, to za ka iya samun sama da na 20,000 ma a rana. Saboda yanayin kamar da damuna, ai mun gaya ma an fi samun kifi ɗin.
Samun ya fi yawa sosai.
Eh. Amma kuma shi sun damuna yana da wani abu. Za ka iya zuwa ka zuba kayan, saboda wannan harka ce ta kasada.
Tunda a hanyar ruwa muke zuwa mu zuba. Kana iya zuwa ka zuba kayanka, ruwa ya zo ya tafi da shi.
Ko ya tafi har da net abun ɗin gaba ɗaya.
Yawwa. Eh, kana saboda duk lokacin da muka ga cewar an yi ruwa, in a kusa ne ba na nesa ba ne, komai dare muna iya zuwa mu ebe kayanmu. Komai dare kuma in dai an yi ruwan an ɗauke ruwa ya kwanta, muna iya zuwa mu zuba. Yawa, don haka dare dai baya hana mi, rana ba ta hana mi a wannan lokaci ɗin.
To wani lokaci ne na sa shi net a cikin ruwa?
Muna shiga ruwa kamar ƙarfe 4 na yamma ne.
Ok, ku saka.
Eh.
Sai a cire kuma wani lokaci?
Washe garin Allah ya kai mu muka yi sallar asuba, za mu shiga ruwa mu cire.
Sai a cire. Ok, na fahimta. Kullum dai kukan sa da yamma? washe gari Sassafe asuba.
Yawwa, mu cire da safe.
sai a je a cire.
Insha Allah.
To a kifayen da ake kama, wani kifi ne ya fi kowanne zaki, wato taste a baki kenan, tunda na san ka ci kifaye kala-kala. Dole da masu sauraro za su je maybe kai a wurinka ko kuma a generally kun da ku harkan ku ne, ni yanzu in na ce kifi kaza tarwaɗa ya fi kaza, za ce ai ni ba sana'a na ba ne. To kai a matsayinka na sana'anka kuma ka shasha miyan kifaye kala-kala, wani kifi ne wanda idan ina so na yi miya mai zaki dan ce a bani irin wannan kifi ɗin?
To ai ka san shi kamar kifi, cinsa a gurin mai ci ra'ayi ne. Idan ka zo ka za ta iya yiwuwa kalar da ni ya yi min, kai ba shi ne ya yi ma ba.
To yanzu kai a wurinka?
Ni kamar a gurina, ina miya da kifi amma da karfasa na fi, saboda ta fi zaƙi a miya.
Ok, karfasa ta fi zaki.
Eh.
Gaskiya ne.
Wannan
mutane da yawa suna ce karfasa ta fi zaki a
Yau wato da ita muka fi amfani gaskiya kamar gurin miya. Saboda ko gida za ka je ko kuma alheri za ka yi, kana iya ɗiba ka shanya ko kuma ka yi bandarsa, ka yi wa mutum alheri da shi.
Na'am. To akwai alaman karfasan a gida, mun je za mu iya ganin ta?
Eh, kamar wanda aka yi bandar ba?
Wanda aka busar kenan.
Akwai.
To insha Allah za mu je mu ga ita wannan. To tsakanin yanzu na ma tambaya da kifin da kuke kamawa a ruwa, da irin kifaye da ake saya wanda ake wato rainon su a cikin Wanda ake kiwon su nan.
Ba matsala. Kiwo kenan.
Su kuma wanne suka fi daɗi?
A maganar daɗi kan ai ba za ka haɗa kifin da aka zo ake ta bashi abinci akai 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 don ya samu ya girma ba, da wanda kuma a hankali shi yake nema da kansa har ya girma ba. Ina ganin kamar akwai bambanci. Saboda abin da suke ci, abin da wa'yancan suke ci da wanda wannan yake ci, akwai bambanci.
Haka ne.
Don haka wannan kifin ko ƙarfi ne, wannan ya fi wancan kifin kiwo ɗin ƙarfi. Ko daɗi ne a baki kuma, wannan ɗin ya fi wancan daɗi a baki gaskiya.
Na'am. To mutane dai kar su ce a wai kai din kana kama naka ne kar Dan ko haka ne kan gaskiya ne.
A no, ba haka ba ne.
Mutane sun ce ruwan wanda ake kama shi, wato kamar da mu ce wanda ake samu a tafki din ya fi wanda ake kiwo din.
Eh, gaskiya a tunaninmu dai haka ne.
Eh, masha Allah. To gaskiya malam muna godiya sosai da ka ba mu wannan lokaci naka.
Insha Allah. Haka ne.
Ka mana ƙarin bayani a game da shi wannan kifi sana'a taku da kuma alkhairi da kuke samu sosai a cikin ita wannan sana'a ɗin. To wani abu ne kafin mu karkare wanda ya fi ɗaga muku hankali a wannan sana'a taku na sana'an kifi? Wani abu ko na al'ajabi wanda ya taɓa samun ka a cikin wannan sana'a ɗin wanda ba za ka manta da shi?
To, Abin da ya fi damun mu a nan shine kamar lokacin bazara da cikin damuna, iskar bazara. Iska shine wanda kana can cikin filin ruwa, wanda kamar yanzu da ake hazan nan, mutum kaɗan kaɗan zai na gano ka kana nesa can da nisa. Yanzu kaga kamar ai akwai ice, kaga can ice kana hangowa. To yanzu mutum zai iya tafiyar da zai iya ninka nan da wancan icen.
Oh, a cikin ruwan nan?
Eh, kaga zai zama kaɗan kaɗan, in za ka gano shi daga nan ma dai zai zama kaɗan kaɗan ne.
Kaɗan ne.
To iska tana iya tasowa ta same ka a can filin ruwa ɗin. Wannan iskar kuma iska ce mai ƙarfi.
Na
Don haka wannan shine abin da kamar barazana dai a mu ruwan nan, wannan shine abin barazana, wannan iska ɗin.
Za ta iya canja ma wato direction, alƙiblan da kake Za ta iya canja maka ko ta ma wurgar da kai a cikin ruwa ɗin.
Eh, za ta iya. Gaskiya ne. Eh, duk wannan tana iya faruwa, amma dai cikin ikon Allah, in dai ka iya gora, in dai ba tsautsayi ne ya zo ba, wannan ba da za a yi duk iyawarka da abu, in dai tsautsayi ya riga ya shiga ciki, iya ba za ta yi amfani ba. Amma mu dai gaskiya a dai wanda duk aka bari yake shiga filin ruwan nan, saboda na gaya ma ba ma barin mutum ya yi nesa in dai ba mun yarda da iyawarsa ba.
Yauwa, amma in dai ka iya ɗin kana tafiya nesa, cikin ikon Allah dai Allah kan kare. Zai yi wahala a ce ka faɗo ɗin.
Yanzu idan mutum ya faɗo, ba wai fata ba, shin akwai wani matakai da kuke ɗauka na bashi agaji kafin ya tagayyara?
Eh, dole ne, sabida za ka iya hangowa ɗan uwanka inda yake ba, sabida za ta iya yiwuwa akwai wani kusa kamar nan da tsallaken can, idan ka faɗo wanda yake nan zai iya kai ma agaji na gaggawa. Eh, kafin dai a ce ka galabaita, insha Allahu ba za a rasa wanda ya je
Kuma tambayan da na manta ban so ma shine, shin iya goran kuka iya ko kuma ko ba goran ma mutum zai iya fito da hannu da kafa kamar
A ko ba gora ana shiga.
Ok, ana iya fito ba?
Eh.
Yawwa.
Ai wannan shine farkon abin da dole sai ka iya. Yauwa, amma kamar ka tafi yawo ne akan ruwan, shi da gora ne dole, ba za a bari kana shiga ba sai ka iya gora ɗin.
Masha Allah. Gaskiya muna godiya sosai sosai. To ban sani ba ko akwai wani abun da kake so ka faɗa wa mutanen duniya kafin mu je mu ga kalan kifayen nan mu karkare ga mu dai a bakin ruwa.
Haka ne. To mu dai yanzu kamar wannan sana'ar tamu da kake gani ko kuma ka zo ka ga inda muke yi, da yawa waɗanda ba su ɗauki sana'ar mu a matsayin sana'a ba. Mu kuma wannan sana'ar na gaya ma mun gaje ta ne tun iyaye da kakanni. Ba mun ce iya ita za mu yi ba. Ita sana'a in dai ka samu wacce ta fita ma za ka iya bari ka yi. Ai za ka iya tashi a gidanku ga abin da ake yi, amma kai in dai Allah ya kawo ma abincinka ba ta nan ba ne, ta wani ɓangare ne, dole ta can za ka ci abinci. Yauwa, kamar ita wannan sana'ar tamu abu ne kan wanda ake ganin abu ne na kasada, tunda wani ko nawa za ka bashi ba zai zo ya shiga ruwan nan ba.
Sosai ma.
Yauwa. To amma mu da muka ɗauke shi a matsayin sana'a ba mu mai da shigarsa kuma wani abu ba. Sannan akwai waɗanda suna ganin suna so su yi, amma tunanin yadda za su fara suke yi. Mu duk wanda ya zo gurinmu akan yana so ya yi wannan sana'a, ba mugunta tsakaninmu da shi, za mu iya koya masa bakin gwargwado, sabida da yawa waɗanda mun koyawa kuma sun iya. Yanzu wancan ai Fulani ka same mu da su.
Eh, haka ne.
To su ma sana'ar da suke yi kenan, a hankali muka koya musu har suka iya, wanda ya zama yanzu ba su da sana'ar da tafi wannan ɗin. Yauwa, sabida in kana zaune babu sana'ar da kake yi wai da zaman banza, mu za mu iya janyo ka mu koya ma sana'a, kamar sana'ar hannu kenan wannan.
Eh, gaskiya. Sana'ar hannu, haka.
Yauwa, sabida mu ba wai mun dogara da cewar gwamnati za ta ɗau nauyin mu akan sana'ar mu ba ne ko wani abu. A'a, mu iyayenmu sun nema mana abin yi ne tun kafin mu je gurin wani nema. Don haka kuma da shi muka yi amfani muke ci mu sha. Nan ka ga nan za mu samu duka abin da na gaya ma, za mu ci mu sha, mu yi alheri, mu yi sutura, mu yi wa iyayenmu duk abin da ya kamata, mu yi aure, duka da wannan muke riƙe iyalanmu da komai.
Masha Allah.
Insha Allah.
Allah ya taimaka, kuma Allah Ubangiji ya ƙara basira a wannan sana'a da kuke yi, kuma Allah ya kiyaye dukkan wani hatsari da dukkan wani tsautsayi da zai zo ta sanadiyan wannan wato sana'a ɗin.
Amin.
Muna fatan Allah ya taimaka.
Allah. Amin.
Za mu je mu ga wato wayannan kifaye da ka kama su, kuma mu ga yanayin kala-kalan kifayen kafin mu karkare.
Haka.
To insha Allah zai ɗauko mana mun dawo yadda suke rayuwa da mu ga wato shi wannan busasshen kifi kenan. Ok, masha Allah. Eh, ga shi nan gaskiya. Masha Allah, wato kifin miyan kenan. Yanzu wannan shi wani irin kifi ne?
Kifin miyar kenan. Wannan ita ce karfasa ɗin da muka faɗa ma.
Ok, eh, ita ne karfasa.
Eh.
Eh, ga ta nan kuwa. Ita ne kace ta fi kowane kifi.
Yauwa, mu dai wanda muke amfani da shi a nan, gaskiya ta fi daɗin miya mu a gurinmu, amma ba mu san a gurin wani ba.
Eh, haka ne.
Eh.
To masha Allah, wannan wato da aka yi yankan shine zai daɗe kenan.
Eh, yanzu wannan ai an ɗan sa shi a wuta. Ya ɗan sha hayaƙi, zai jima bai lalace ba.
Bai lalace ba.
Insha Allah.
To malam, muna godiya da wato wannan lokaci da ka bamu muka yi hira da kai. Insha Allah wannan dai shine a taƙaice wato hiran da muka yi da shi a game da wannan sana'ar nashi, kuma ga kifin a zahiri wanda kuke gani, wanda muka taso daga bakin ruwa zuwa inda suke rayuwa a gefen ita wannan babban ruwa na Gubi. Za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye na wato me ke faruwa a duniya, aiki na kuma sana'ata.
Daga wannan tasha na Kibla FM. Akwai shirye-shiryenmu na shekaru da suka gabata, watanni, satuttuka, jiya, shekaran jiya. Za ku iya visit na shafi na website namu a www.kiblafm.com ko kuma YouTube channel na Kibla FM. Until next episode, salam.